Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Ta kawo muku wannan littafi ne domin jin daɗin ku masu sauraron mu. In ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, za mu kawo muku wannan littafi ne domin labarin wata baiwar Allah. A yi sauraro lafiya. A daidaita sahu ne yayi fakin a daura da harabar bankin UAB, fuskantar katafariyar kasuwar sutura ta yammacin Afirka, wato kasuwar Kantin Kwari da ke tsakiyar birnin mai daddaɗan tarihin birnin Kanon Dabo. 'Yan mata biyu ne suka fito cikin adaidaita sahu, ɗaya daga cikin su ta sallami direban ta bayan biyan haƙƙin sa da suka duba kowane ɓangare na titin, sannan suka tsallaka cikin nutsuwa da takun ƙasaita. Tsantsar kyawun 'yan matan ya ɗauki hankalin mutanen da ke kusa da wurin matuƙar wannan arashin ma shi ke irin kwalliyar da suka caɓa da kuma takun ƙasaita. Tafiya suke yi ba tare da sun kula kire-kiren da 'yan kasuwar ke musu ba. Kowa na burin su shiga shagon su domin su siyayya, ko da yake wasu daga cikin masu kiran nasu ba don siyayya suke kiran su ba, kira ne na nuna kiran nasu na biyu, ko da ayi ciniki ko kuma ayi daidaito da fahimtar juna. Babu shakka idon su ya ɗauki hankalin 'yan kasuwa, shiga suke yi tare kece raini, kayan su iri ɗaya ne, kayan su ɗaya, haka ƙamshin su kusan ɗaya, sai dai ɗaya fara ce wacce fatar ta surka da launin jajaye, zaka rantse da Allah jinin Larabawa ce ko kuma Arabiya ce, domin ko a farce baka yi kama da jinin Hausawa ba. Ita kuma ɗayar kalar fatar ta wankan tarwaɗa ce mai dogon hanci wanda ya kusan dangana da bakin ta. Idon leshi suka ruwan madara da aka yi musu adon zanen launin kofi. Leshin yana da manyan duwatsu tsari-tsari da suka fito daga kyawun sa. Anyi musu ɗinkin irin ɗaya masifar yi musu kyau. Ɗinkin ya ƙwararru, ɗinkin da ya ƙara fito da kyawun 'yan matan, musamman ɗaya zamo kusan tsawon su ɗaya. Farar ce ta riƙe ƙyallen atamfa ankon wacce ga dukkan alamu ita ke zuwa suka zo siya. Basu saurari kire-kiren da aka yi musu ba har suka hau saman benen gidan da kayan da ake kwatankwato musu yake, wanda suka tabbatar samun atamfa a nan. Katafaren kantin da ake cinikin maƙale da atamfofi zalla, atamfofi ne nau'i daban-daban, a iya ganin ka jibge suke tun daga ƙasa har saman, iya ganin ka shegen shagon babban amma maƙale yake babu masaƙa tsinke, babu nau'in atamfar da babu wannan kantin, kama daga atamfofi na gidan Najeriya da Ghana da Cote da Rubo da kuma atamfofin Ingila, Holland, Classic, Diamond dai sauran na'urorin atamfofi na gida da na ƙasashen waje masu kyau da tsada. Da shigar su zaune suka fara karo da wannan babban mutum da ke zaune akan wata kujera inda ake biyan kuɗi. Ko ba'a faɗa maka ba kasan shine malamin shagon. Tare suka da wani matashin gyaɗa da suka kyautata zaton shine babban yaron da ke kula da shagon. Da alama lissafi suka yi. Sauran yaran shagon ne suka yi musu sannu da zuwa ba tare da ɓata lokaci ba suka gabatar da ƙyallen atamfar da suka zo nema. Cikin sa'a ko aka ɗauko musu ita, kasancewar bata shiga rububin sosai ba. Cikin suka fara ɗaya daga cikin su yaron shagon inda ya faɗa musu farashin ta, su kuma suka taya, sai da suka ɗan daga cikin bisani cinikin ya faɗa. Duk abin da suke ba su lura da idanun matashin da ke tare da Alhajin yana kansu ba. Dukkanin maganganun da suke yi a cikin cinikin yana sauraron zazzaƙar siririyar muryar Safina ce ta yi matuƙar ɗaukar masa hankali. Zaƙin muryar tata ya tafi da shi har baya son ta daina magana. Sai da suka zo za su biya kuɗin sannan Suleiman yayi dabarar fara jan su da hira. Amma gaskiya kun iya fitar da anko a cikin ankon da 'yan mata Riƙa siya a kantin nan cikin wannan shekarar ban ga atamfar da ta burge ni irin taku ba. Rahama ta ɗaga atamfar tana ƙara dubawa cikin yabawa tace, ƙwarai kuwa, domin kuwa yaba atamfar yake. Suleiman ya dubi Safina abu amma ta ƙi magana, don haka ya kalle ta ya ce, hala wannan ce amaryar? Ita ma Rahama sai ta dubi 'yar uwarta cike da mamaki tace, wai Suleiman, me ka gani? Ganin yayi kama da amarya ina jin Suleiman. Rahama ta ɗan yi dariya, au su amare har da wata kama gare su? To ba ka canka daidai ba, domin ita wannan da kake gani ko shekaran aurenta ma bata kama ba, karatu take son yi mai zurfi. Suleiman ya katse Rahama ganin ya ji abin da yake buƙata ji, wato dai allura ce a ruwa ce mai rabo kan ɗauka. Haka ne, Rahama ta amsa mata a taƙaice. Kice ni na shiga sahun masu nema ko nine mai rabo, inji Suleiman. Rahama tace, me zai hana in Allah ya baka sa'a? Suleiman ya ce, ni fa ba da gaske nake shi zaki bani ƙawar nan taki kuwa? Ai ban san inda rabo rana zata faɗi ba, ka gwada sa'ar ka ko Allah zai sa ka dace, amma ba ƙawata bace, 'yar uwata ce. Wasu wasa sai gashi har Rahama ta yi wa Suleiman cikakken kwatancen gidansu. Duk hirar da suke yi Safina tana jin su, amma tayi shiru tare da haɗa rai tana kallon wani sashen daban. Lokaci lokaci kuma takan harari Rahama ganin yadda take sakin jiki tana kwatanta musu gidansu har da faɗa masa sunayen su. Ita kanta Safina gayen ya ciza ta matuƙa, fari ne dogo, sumar shi a kwance luf-luf abin sha'awa, kyakkyawan sahun farko, gashi kuma ɗan ƙwalisa mai hasken kansa, kuɗi da ganin sutura da ke jikinsa, kuma jin irin tsadaddan turaren da ya sanya kasan babban yaro ne. Alamun hutu da jin daɗi sun bayyana a gare shi, yafi kama da manyan 'yan kasuwa ko manyan ma'aikatan da suka kama ƙasa. A cikin ɗan taƙaitaccen lokacin Safina ta nazarci haka daga gare shi, sai dai a kusa bata yi wannan na'am da shi ba, domin bai yi cikin tsarin sahun mazan da take burin aure. Akwai masu shuruɗan da take burin namiji aurenta ya kasance a cikin su da ta lura sai Suleiman ɗin bai cika su ba, haka ne ma ya sanya ta ƙin sakar masa fuska. A ƙarshe Suleiman yayi musu gagarumar rangwame a kuɗin atamfar da suka siya, duk da yana rubutun adadin kuɗin kayan ne a cikin kundin da yake rubuta kayan da aka siya, da alamar shine zai cika kuɗin aljihunsa. Sun raba tare da alƙawarin zai kawo musu ziyara har gidan domin su samu damar tattaunawa da cikin tsakanin shi. Yayi musu rakiya har bakin titi, ya nemi musu adaidaita sahu drop zai kai su har ƙofar gida. Sai da suka fara tafiya sannan Rahama ta dubi Safina cikin tsokana tace, wai yau kurman ƙarfi da yaji kika zama ne? Kina jina da mutumin amma kin ƙi ce min komai. Safina ta taɓa baki, to me kike son nace alhalin kin tsaya kina zuba har da kwatankwata masa gidanmu? Babu wani zance zuba, ni da kawai ina goyon bayan shi ne. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na lura yana da sauƙin kai kuma kalama, don haka nake kyautata masa zato. Safina ta ɗan tace, gaskiya yana da kirki don son jama'a, gashi kuma kyakkyawa ne na gaskiya. Sai dai duk da haka bata barta ta ƙarasa maganar tata ba ta katse ta. Ya isa haka Safina, kin faɗa abin da ya kamata ki faɗa, amma na san abin da kike shirin faɗa a gaba ba alkhairi ba ne. Kar kiyi ƙoƙarin furta kalaman ɓatanci akan shi kamar yadda kike saba yi akan sauran samarin. Ki dai ga irin karamcin da yayi mana, bai kamata ki saka masa da haka ba. Ko da ya zo gida, don Allah ki daure ki saurare shi, tunda babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Safina tayi ƙwafa tace, amman dai kin san bana ra'ayin irin waɗannan samarin ko? Burina shine na auri wani ƙawataccen ɗan boko kuma ƙusa sosai kuma hamshaƙin ɗan kasuwan da ya amsa sunansa, kuma kin fi kowa sanin haka, amma me yasa kike son na bawa wannan gayen dama alhalin bashi da kuɗin da zai iya samar min da daular da nake burin samu a gidan aure? Kina ganin fa a ƙarƙashin wani yake, abin da yake samu bai fiye kashe gare ni gabaki ɗaya ba. Dashi ba, balantana har ya isa ɗaukar hidimomi na. Wani irin kallo Rahama ta jefi Safina da shi, wato har yanzu kina tare da Dogon burin naki a matsayin ki na ƴar uwarki baza a daina baki shawarar da na saba baki a kullum ba. Yana da kyau ki bar wannan dan hange-hangen, domin kuwa ba abin da zai kai ki. Duk mai mutuncin da ya zo wurin ki baki tsaya ma ki saurare shi balle har ki ba su dama ku fahimci juna. Safina tayi wata wulaƙantacciyar dariya da ke fassara yadda ta raina abin tunanin zai ɓata lokacin wajen sauraron, alhalin babu wanda zai ya iya soyayya da shi har a cikin su. Idan har na saka na auri ɗaya daga cikin su, ai na ruguza wa kaina rayuwa na ƙwarai kanan, tunda mafarki na da nake yi ba zai zama gaskiya, burina ba zai cika ba. Cikin wannan mamaki Rahama tace, "Waɗannan irin burika ne da ke har kika tunanin baza su cika ba?" Safina tayi murmushi, "Kar ki damu, da sannu zan sanar da su." Me yasa kike tunanin su baza su iya cika miki burin ki ba?" Rahama ta sake tambaya. "Ai juma'ar da zata yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Su waɗannan suma da kike gani a kansu ba su ga tsarin mai kyau ba, kuma za su iya tsara min rayuwa mai kyau ba. Zan raba burina na samu rayuwar daula a nan gaba." A daidaita sahu ya ajiye su suna ta tafka muhawara a tsakanin su. A karo na farko ya sanya da cewa, "'Yar uwa, ki dai kawai ki roƙi Allah ya zaɓa miki miji na gari, amma wani zaɓi ba naki ba ne. Kiyi fatan samun rufin asiri da kwanciyar hankali a gidan ki, sai tara akan zuci wuta maƙara, amma iska matsaka ba abin da kika hanga sama ba shi ba ne ba." Safina ta kalle kallon sakarci, "To malam, na ji, nagode." Amma a rana kallon ɗan sheɗan tayi masa, ko ina ruwan shi da maganar mu, wani kiɗimammen mesa ne game da halin da duniya take ciki da har zan yi min wa'azi, ta faɗa a cikin ranta. Da yake Hausawa sun ce ra'ayi riga, kowa da irin tashi, kallon da Rahama take yi wa maganganun mai adaidaita sahun ya sa shi bambaro kallon da Safina take masa, domin ita ta gamsu da 100% da abin da ya faɗa. Gashi dai ba wani babban ba ne, amma ya fahimci rayuwa daidai gwargwado. Bature mai cewa yayi shi kuma mai adaidaita sahun nan shi ɓangaren shi ya raina wayon Safina, tunda ya gano bata da zurfin tunani, gata dai tamkar wayayyiya, amma ashe ba haka abin yake ba. Da ma masu azanci zancen suna cewa don't not judge book by its come. Ita a zaton ta aure mai kuɗi da rayuwar babban gida shine jin daɗi, bata san samun miji nagari da zama lafiya sunfi komai daɗi, ko kuwa dan taga tana da tsantsar kyau shiyasa take yi wa maza yanga. Wannan ce tambayar da yayi wa zuciyarta da bai samu amsar ta ba. Shi kuma Suleiman tafiya suka yi suka bar shi da tunanin har aka tashi daga kasuwa, babu hirar da yake yi da ƴan shagon nasa. Zancen Safina ta riga ta tayar masa da zuciya. Fatan sa bai wuce na samun nasarar shawo kanta ba idan ya je gidansu a matsayin baƙon ta. Bayan ya koma gida ma bai fasa zancen ta ba, musamman ma da suka haɗu da aminin sa Iliya. Ko da Iliya yayi zancen Safina yaƙi ƙarewa wajen abokin nasa, ya baka baki ya ce, "Wai me kake gani tare da yarinyar nan ne da har kake rikice akan ta haka?" Kalamanta, kamun kanta da kuma tsantsar kyawunta su suka ja hankali na gare ta. Na kasa ɓoye abin da ke raina, sai dai in isar da saƙon zuciyata da kuma cewa Alhaji yana shagona a lokacin tana da matuƙar kyawu fiye da zaton ka, gashi ta iya kwalliya. Haƙiƙa idan na samu yarinyar nan a matsayin mata ba ƙaramin dacewa na yi ba. Iliyasu ya yatsuna fuska kana ya ce, "Abokina, bana son ka riƙe kallon ƙyale-ƙyalen wajen zaɓin budurwa. Kyau babu kyan hali tamkar shege ne, babu sikarin. Yana da kyau kayi duba zuwa ga halayenta don gudun yin kitso da kwarkwata." Suleiman ya ce, "Nima banyi la'akari da kyan kaɗai ba, na fahimci tana da nutsuwa da kai. Alama yarinyar ƴar babban gida ce. Ina da tabbacin cewa sun samu kyakkyawar tarbiyya, domin ita ƴar uwarta haka take. To Allah ya tabbatar da alkhairi," inji Iliyasu. Suleiman ya ce, "Yauwa abokina, addu'ar da nake buƙata kenan, domin ban sani ba ko zan samu karɓuwa a wajenta ko kuma akasin haka." Lura tana da jan aji idan har ban sani ba, wataƙila ta Ɗan ƙwaya kafin ta karɓi soyayya ta. Babu laifi lokacin da Suleiman ya je wajen Safina, ya samu shimfiɗar fuska, tayi mai kyakkyawar tarba ta sakar fuska fiye da ranar da ya fara ganin ta. Daman ba wai son shi ne bata yi ba, domin bashi da wata makusa da za a kishi akan ta, kawai dai bata yi na'am da shi ba ne, saboda tana ganin kamar tafiyar sa bazata ɗore tunda bashi da irin maƙudan kuɗin da take buri. Wanka wata shadda yayi ash colour, ɗinkin su mai kyau, pink fitar da ya dace da zubin sa. Matashi ne da ke kan ganiyar sa ta samartaka. Gaye ne da zata iya shiga da shi ko ina kuma ya fitar da ita kunya, domin ko ya haɗu. Matsalar kawai bashi da abokin rayuwa masu gidan rana. A cikin hirar tasu ne ya gabatar masa da tarihin rayuwarsa taƙaice kamar haka: Suleiman shine sunana kamar yadda kika sani, ni haifaffen ƙwaryar birnin unguwar Gabari ne. Nayi karatun firamare da sakandare da makarantar gaba da sakandare duk a birnin Kano. Banyi wani zurfafan karatu ba, diploma na yi na dakata, ina tsunduma kasuwanci saboda yawan rayuwa. Ni na san ranar cigaba da karatu a nan gaba idan damar hakan ta samu. Kimanin shekaru 5 da suka wuce Allah yayi wa mahaifina rasuwa. Gidansu gida ne na iyali, domin ina da yayi da kuma ƙanne 13 ne 'ya'yan mahaifinmu. Ina da amini kuma ɗan uwa mai suna Iliya, tare muka tashi da shi tun muna yara, kowa ya san mu, yana da matuƙar mahimmanci a rayuwata. Ina fatan kema zaki ɗauke shi da mahimmanci kamar yadda wajena. Ina fatan ki gamsu da ɗan taƙaitaccen tarihi da na sanar da ke game da kaina, da idan kuma akwai wani abun da kike son ji game da ni wanda ban faɗa miki ba, sai ki tambaye ni. Safina ta girgiza kai cike da gamsuwa da bayaninsa. Ita ma ya tambaye ta wasu abubuwan, ta bashi amsa daidai gwargwado. Duk da cewa ba su daɗe suna hira ba, amma sun tattauna abubuwa masu amfani da suka shafe su. Fahimci abubuwa sosai game da kasuwancin. Kyauta ta farko da Suleiman ya bata ya saka ta soma sauya tunani akan shi. Kyauta ce ta bajinta da kuma nuna tsantsar ƙauna ga wacce yake so. Babu shakka idan ya cigaba da haka, to tafiyar su zata ɗore. Ta yarda da zancen nan da Hausawa sun ce mai zuciya ake faɗawa biki ba mai dukiya ba. Ta lura Suleiman ɗin yana da zuciyar da zai iya yi mata duk abin da take so, duk da cewa bashi da tarin dukiya. Wacece Safina? Safina mahaifinta Alhaji Yusuf Bala tsohon malamin makaranta ne a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, wato PCE Kano. Yana da mata guda biyu, Sa'adatu wato Inna da Asiya wato Umma. Inna ita ce mahaifiyar Safina kuma tana da 'ya'ya shida, yayin da ita kuma Umma mahaifiyar su Ramla take da 'ya'ya biyar, Jummai 11. Gidaje ne iyali da aka gina shi bisa ɗora haɗin kai da ƙaunar juna. Yaya Ismail ne babban likitan zuciya babban asibitin ƙasar da ke Abuja. Yana da matarsa Kubura, 'yarsa Amira ita ce Abuja su kuma, amma yakan zo ganin gida duk bayan sati 2. Yaya Abbas shine na biyu kuma shine ɓangaren kiwon lafiya yake, likitan ƙashi na asibitin ƙasa na Dala. Akwai Yaya Umar da kuma Yaya Usman waɗanda sukan karatun jami'ar Ahmadu Bello. A halin yanzu Safina ce a cikin bin Yaya Usman, sai kuma Ramla wacce tsakanin su bai wuce wata 3 ba. Yanzu haka ajin su shida ita da Ramla a makarantar sakandare ta kimiyya ta 'yan matan da ke Garko Girls Secondary School Kago. Akwai ƙananun Naja'atu da ke SS1, sai Fatima da Rabi'a da suke ƙaramar sakandare, sai kuma Nusaiba wacce ita ma ta kammala firamare kuma take shirin shiga sakandare, sai kuma ɗan auta Aliyu da ke ajin huɗu na firamare. Duk cikin gidan babu ƙanana suke da shekaru kwatankwacin wacce Safina Ramla suke da ita. Daga haɗuwarsu da Suleiman zuwa yanzu kwanaki ba su wuce na wata guda ba. Zata iya lissafa yawan hidimomin da yayi mata ba, domin duk lokacin da ya zo ba ƙaramin bajinta yake mata ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fita da ita sahun farko na haɗaɗɗun 'yan mata, wadata ta da kayan ƙyale-ƙyale da sutura. Yana iya ƙoƙarin akan ta, baya barin ta nemi komai ta rasa. Haka yasa ta canza ra'ayin akan shi ɗin karɓi tayi soyayyar sa, musamman ma da ta lura da yadda ya zurfafa Son ta ya ta'adda duk soyayyarsa akan bashi da wani buri sai nata. Koda yaushe burinsa bai wuce ya faranta mata rai ba. Duk wanda ya san Suleiman ya san labarin Safina. Sau uku kenan yana kawo mata aminin sa Iliya domin su gaisa da Iliya. Mai wayewa kai ne har sun fara sabawa da Safina. Shi Iliya yayi karatun digiri saɓanin Suleiman. Ƙaunar su daga Allah take kawai, shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin su wanda babu wanda ya san iyakan tsakanin ra'ayin su ɗaya, shaƙuwar su ɗaya, bai ɓoye juna sirrin su, komai nasu tare suke yi. A hanyar su ta komawa gida ne motar Iliyasu Suleiman yana tuƙi ya dubi Iliya ya ce, "Abokina, ya akayi ne tunda muka zo wajen Safina baka taɓa cewa komai ba akan ta ba?" Cikin mamaki Iliya ya ce, "Me kake son nace?" "A'a, wai ina nufin baka taɓa yin shirin ko ya yaba ta ba. A taƙaice ma ba a mako sabo ba, mun saba don wani baƙo ya shigo cikin rayuwar mu mukan zauna muyi shawara akan." Iliyasu yayi murmushi, "Ƙwarai kuma haka ne, amma zaɓin naka yayi daidai da babu laifi ba baka da makuwa, tana da matuƙar kyau wanda har kyawun nata ya so tsorata ni." Suleiman ya ce, "Daman kyau yana yin yawa har ya ba da tsoro." "Ƙwarai kuwa, ina tsoron irin waɗannan ƴan matan masu tsantsar kyau domin ba su fiye halacci da riƙon alƙawarin soyayya ba, tunda suna taƙama da kyawun su zai iya zamar musu jari." Suleiman yayi shiru yana sauraron abokin nasa, inda shi kuma ya ƙara da cewa, "Ba wai ina nufin lallai Safina tana cikin waɗannan ƴan matan ba, amma ina son kayi taka tsantsan da bin abin komai a hankali don ba'a ganin alheri kalar mutum daga fuska. Wata mace takan kora kowacce ba da fatar akuya, zaka ganta normal a zahiri amma baka san halinta ba. Da yawa kyakkyawan ƴan mata irin waɗannan sun fi burin auren hamshaƙin mai kuɗi da zai haɗa musu daular rayuwa." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel Masoya, sai kun ji mu.